To ina waɗanda suke tambaya suna cewa, to ku yanzu da kuka ce Ƙur'ani kaɗai kuka yadda da shi, to gashi yanzu kuna karatu, da wace ƙira'a kuke karatu? Ina kuka samo ƙira'a Hafsu? Ina kuka samo ƙira'a Warshu? Ai da Warshu da Hafsu duk yan washi ne, ƙira'a ta Annabi Muhammad ce.
Gaskiya ne.
Kuma duka yau za mu baka tarihin su, ba su ma yi zamani da Annabi Muhammad ba kwata-kwata. To ya aka suka anshe suka ce waɗannan nasu ne? Su dama a ƙa'idan malamai ma Hafsu da Warshu ruwaya ce gare su, ba wai ƙira'a ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wani ikon Allah, akwai aya ta Alƙur'ani wadda zaka ga tana da ma'anoni da yawa, kuma aya tana nufin dukkan waɗannan ma'anonin. Kaga da aka ce walaqad atainaka, haƙiƙa mun baka sab'an minal masani, wato guda bakwai abin da ake yawan maimaitawa, wal qur'anal azim, da alqur'ani kuma mai girma. Idan ka diba kwanaki zaka ga kwanaki bakwai ne, kuma kullum maimaita su ake.
Haka yake.
Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, kullum juya su ake, kuma abun maimaitawa ne. Sannan a cikin su ne zaka yi ibada ka samu rahama, a cikin su kuma zaka yi kafirci ka samu azaba.
Gaskiya ne.
Ashe abubuwa ne abun maimaita, kuma ga su guda bakwai ne, su ma ba takwas ba.
Bakwai ne.
Bakwai ne. Sannan ga ayoyi na Fatiha na Alkur'ani wanda duk sallah maimaita su ake, su ma kuma guda bakwai ne. Aya ta shiga.
Ƙwarai ko.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani. To sai kira'o'in da ake karanta Alkur'ani, su ma guda bakwai ne. Kuma wata hikima, malaman su kansu sun yadda guda bakwai ne, sai da ma wasu suka yi ƙoƙari suka karo uku, amma malaman suka ce a'a, wannan ukun ba su shiga don su zama 10. Sai aka ce mutawatirai waɗanda aka yadda da su guda bakwai ne. To ba sai ka gaya mana ba, Allah ya gaya mana walaqad atainaka sab'an minal masani.
Gaskiya ne.
Allah ya baka bakwai abun maimaitawa, sab'an minal masani. Ƙira'o'in nan, saurara ka ji. Daga cikin malaman da aka ce guda bakwai su ne malamai masu ƙira'a, bari mu kawo maka su alramma. Malaman Abinda su malamai suka ce su ma kashi bakwai ne.
Bakwai ne.
Kuma idan yanzu ka tattara ka ce kira'o'in da ake karatun Qur'ani waɗannan guda bakwai na malaman nan ne, to tambayar da zan maka, wai ina kira Annabi? Ba da shi Allah ya ce ai koyi ba?
Gaskiya ne.
To ya aka yi abin ya zama nasu? Daga cikin bakwai, alramma, akwai Nafi'u Almadani.
Nafi'u.
Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Akwai Ibnu Kathir Almakki.
Biyu.
Akwai Abu Amru Albasari.
Uku.
Akwai Ibnu Amr Shami.
Hudu.
Akwai Asim Alkufi.
Biyar.
Akwai Hamza Abu Zayyat.
Shida.
Akwai Alkasa'i.
Bakwai.
Waɗannan su ne aka ce su ne mutawatirai. Wasu sun ƙara suka ce akwai Abu Ja'far Madani, akwai Yaqub Al-Hadrami, akwai kuma wato shi ashir shine na 10. To sai wasu malamai kawai suka taso musu suka ce a'a, waɗannan bakwai ɗin nan su ne mutawatirai. Su waɗancan uku da aka ce akwai shakku, to shi Ƙur'ani dama zalikal kitabu la raiba bi.
La raiba
To su abin da muke magana kan su waɗannan ɗin da aka ba su ƙira'o'in, aka ce ƙira'o'in nasu ne, ina Allah ya yi magana su? Mu da Annabi Allah ya ce ai koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a wata kira iswatun hasana, da Annabi ake koyi. In ko wurin Annabi suka jiyo sai suka zo suka karanta, to ba dalili ka ce nasu ne ai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To ya aka ce ana karanta Alkur'ani da siga kashi bakwai? Ƙur'ani da Larabci ya sabka.
Gaskiya ne.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. To shi kuma Larabci ɗin nan ba lahaja ɗaya bace.
Gaskiya ne.
Mabambantan Larabawan kowane yanki, idan ka kasa Larabawan kashi bakwai, za ga kowane ɓangare akwai yanayin lafazinsu, kamar yadda ka san Hausa. Yanzu nan Hausa akwai Basakkwaci.
Ƙwarai ko.
Basakkwacin nan Hausa yake yi, amma Hausa shi ta sha bamban da Kano, kuma bai hana ba Kano shi ma Bahaushe ne, dan Sokoto shi ma kuma Bahaushe ne.
Ƙwarai kuwa.
In ka je Lafiyan Bare Bari, su ma zaka ji Hausa ce suke yi, amma kuma Hausa su ta sha daban.
Ƙwarai ko.
Nan yanzu in ka je Daura, zaka samu Hausar su ta sha daban, kuma duka Hausa ne.
Ƙwarai ko.
To yanzu idan aka ce an yi abu ga Zaria, yanzu in aka ce an yi abu da Hausa, saboda haka in aka ware aka yi Sakkwatanci zalla, to shi ba Kano an ware shi. In kuma aka ware aka yi Kananci zalla, shi ma mi?
A Sakkwace.
Ba Sakkwace shi ma an ware shi.
Ƙwarai.
To shi kuma Allah da ya ce ya sabkar da Alkur'ani da Larabci, sai ya zama Larabawan kowane ɓangare sun shiga. Shi yasa sai ka ji kalmar Larabci a Ƙur'ani a wata kira an ce mata kaza, a wata kira an ce kaza. Bambanci ne na Larabawan yanayi, kuma kowanne an dama da shi kenan, ba wanda ba a shigar ciki ba. Tunda Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Shi kanshi Hafsu da kake magana, ai Hafsu yana da malami, kuma shi ba ma Balarabe bane, ba ma Makka aka haife shi ba. Sannan shi ma Warshu da kake magana, shi din ma ruwaya ce gare shi, sannan kuma shi ma ba Makka aka haife shi ba.
Kuma kowanne ba wanda ya zamani da sahabi ma, ba annabi ba, da Hafsu da Warshu kaf ɗinsu ba wanda ya zamani da sahabi.
Kamar dai masu hadisi ne.
Yawa, kamar dai masu hadisi ne. Na farko, idan ka ɗauki shi Hafsu, wato mutum ne na ƙasar Iraki, kuma yana da malami, sunan malamin shi Asim. To yanzu in aka ce ruwayar da ake karatu tashi ce, to shi Asim fa?
Ƙwarai kuwa.
Malamin shi dai shine Asim, shi ya koya mashi karatu. Asim Abin Nujud shi ya koya mashi karatu. Shi wato abun nan, wannan Hafsu, sunan shi cikakke shine ake ce mashi wato Abu Amru Hafsu bin Suleiman bin al-Mughira al-Bazzari al-Asadi al-Kufi. An haife shi bayan Annabi ya rasu da shekara 80. Sai da Annabi ya rasu aka yi shekara 80 sannan aka haife shi.
Mai Hafsiya.
Eh, shine mai Hafsiya, shine ake cewa mai shine ce maka sunan malamin shi Asim Abun Nujud. To kaga ko da sahabi bai rayu ba.
Ƙwarai ko.
Malamin nashi ma kanshi bai da alaƙa da sahabbai kwata-kwata, ya koyi karatu ne ya koya mashi. To ya aka yi yau ya zama an ruwaya, an ce ruwaya ce ta Hafsu? Sai mu je wajen Warshu. Shi cikakken sunan shi shine Abu Sa'id Usman bin Sa'id bin Abdullahi bin Amr. An haife shi shi kuma bayan Annabi ya rasu da shekara 100. Shi kuma a Misra ma aka haife shi, kuma Misran ya rasu. To tambaya, ya aka yi yau gabaki ɗaya ruwaya ta zama tashi, bayan shi ma Imamu Warshin kuma yana da malamin shi wanda wurin shi ya koyi karatu?
Ƙwarai ko.
Sunan malamin shi Nafi'u, ya zo ne bayan sahabbai. To ya aka yi yau ka ware kake ce mana, kana goranta mana ma, kana cewa to yanzu ku da kuka ce Qur'ani kaɗai kuka yarda, ina kuka yadda, ina kuka samo ruwayar Warshu da Hafsu? Shine muke gaya maka, ai yan fashi ne, kira'a ta Annabi ce.
Gaskiya ne.
Su ma da malaman su ba su rayu ma da sahabbai ba kwata kwata. Ga kuma aya take gaya maka yadda ka ji kira'o'in nan, ku da kanku kun yadda bakwai ɗin nan su ne mutawatirai. To Qur'ani ya gaya maka, wala qad atainaka sab'an minal mathani, mun baka bakwai abun maimaitawa. To sai mu dawo wal Qur'anal azim. Ba mamaki ka ce a'a, to ya aka yi aka ce an ba da bakwai sannan aka ce wal Qur'an? Kenan Qur'ani daban, wannan abun daban. Sai ka ce ai an yi adafi. Na san zaka iya yin wannan tambayi.
Ƙwarai ko.
Sai mu gaya maka, Qur'ani ai Larabci ne.
Gaskiya ne.
Shi adafi ko da abu guda ɗaya ne ana masa adafi, yanda ka san ita sure ma da haka ta fara. Sure ana cewa alif lam ra, sai aka ce tilka ayatul kitabi wa qur'ani mubin. Alkitab shine Qur'an, Qur'an kuma shine kitabi. To dan me aka yi adafi?
Ƙwarai ko.
Suran ma da wannan ta fara maka. Kuma ga Annabi Musa, Allah ce walaqad atayna Musa walaqad atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun.
Ƙwarai kuwa.
Al furqana shine alkitab, alkitab kuma shine al furqan.
Gaskiya ne.
Ashe ana yin adafi dalilin bambancin lafazi. Kamar da aka ce kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, da aka ce man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mika'ila. Kaga an ce wa malaikatihi, duk mala'iku sun shiga, amma sai aka ce wa Jibril wa Mika'ila.
Tabbas.
Ga wa masalul lazina kafaru ka masal lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Du'a'an da nida'an duka kira ne, amma dalilin bambancin lafazi yasa aka yi adafi.
Gaskiya ne.
Da haka kenan saba'an minal mathani karatun Qur'anin ne, kira'o'in shi, wal Qur'anul azim kuma shi ma Qur'anin ne. Kamar yadda dama ya halatta a Larabci in dai aka samu bambancin lafazi a yi adafi. Ina fata ana gane karatun. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ce wala qad haqiqa atainaka sab'an minal masani, mun baka bakwai abun maimaitawa wanda ake maimaita su yau da kullum, wal Qur'anal azim, ga kuma Alqur'ani mai girma. Kenan siga qira'ar da ake karanta Alqur'ani, wannan aya ta shiga ciki. Fatiha da ake karanta ayoyi bakwai kullum, wannan ayat ta shiga ciki. Sannan sai mi? Sannan sai raneku na sati da guda bakwai ne, su ma cikinsu abun maimaitawa ne. Wannan ayat duka ta ɗauke su.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai Allah ya ce
La tamuddanna ainai.